أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا، أهذا الذي بعث الله رسولا؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها، وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا، ثم جعلنا الشمس عليه دليلا، ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا، فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna dare na uku, wata na tara, watan Ramadan. Mun ce dare, ma'ana watan ya nuna cewa haka ne, yana da dare uku. Ga yau mun yi sallar isha, wata yana nan. Kenan duk alamu sun nuna an samu gani na tabbat. Ga waɗanda suke rigingimu, ga waɗanda suke bibiyan malumansu, in ba mala ya ce a ɗoka ba su ɗoka. To ku ji tsoron Allah ta'ala, da an sanar cewa an ga wata, ba abun da ke kan musulmi illa ya imani ya ɗoki wannan azumi. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445 ce. Muna ƙara gode ma Allah ta'ala da ya zaɓa mun wannan gwamnati mai albarka, mai sauraren talakawa, mai son talakawa, saboda sun hidda dokar cewa babu hutu da ake ce ma congé de Pâques. Bana babu wannan congé, an maida shi ƙarshen watan Ramadan, 10 na ƙarshe, wanda sunna ce ta Annabi, in ji Aisha, in an ce 10 na ƙarshe ya shiga, shi Annabi ba zancen tuwon sallah ko tuhon sallah ba. Shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa aiqaza ahlahu. Annabi yakan ɗarma ɗamara yayi ta ibada 10 na ƙarshe. To bana 'yan lakwal da mushannin makaranta, 10 na ƙarshen Ramadan shine hutunsu. Mun gode ma Allah, saboda Pâques ba tamu ce ba, ba mu san da Pâques ba, nasu ne, a maida musu kayansu. Muna roƙo Allah duk abun da yake kayan Faransa da na kahirai, shay'an fa shay'an, gan mu yi gaugawa, kaɗan kaɗan a yi ta tunkuɗewa ana maida musu. Har mu wayi gari makarantunmu na boko, makarantar maza daban, na mata daban.
Da maza da yawa sun hita lakwal fa. Ko shakka, wallahi da wani bai ƙara zuwa lakwal. Na rance muku da Allah, wani in ba dan su bai zuwa lakwal. To Allah ka nuna mun lokacin da an ka bambanta su. Lakwalkin mata daban, na maza daban. Ya rabbal alamin, ya ƙara musu albarka. Wagga hukuma gaskiya suna da alama. Mu taya su da addu'a kawai, mu bar gaugawa. Kun san aiki ba a yin shi cikin gauga, a hankali, a hankali. Bi iznillahi ta'ala, Noël ma za a hidda shi, bi iznillah. APS ma muna roƙo, kuma muna sa rai za a hidda muna shi, dan bai da wani unhwani. Muna sa rai bana babu wannan bac sportif ko brevet sport. Babu mamaki su hiddo takarda su ce an hidda wannan, tunda babu alkhairi ciki. Banna zalla ce. Mu ko Nijar muna da buƙatar rahamar Allah. Mu bauta ma Allah, Allah ya ba mu rahamarsa. Allah ya ƙara musu imani. Kun ji jawabi dai na ganin wata ga mai girma minista, maganganu masu albarka. Gode ma Allah da salati ga manzon Allah. Shi kaɗai ya isa, sai da ya gode ma Allah, ya yi ma annabin rahama salati, sannan ya isar da saƙo. Na can da kuma kaga sai an ɗan abun ga. Allah ka tausaya muna. Ba ɗai yake ba mai addini da wanda bai da addini. Wallahi ba ɗai suke ba. To Allah ka ƙara musu hankuri, ka ƙara musu imani da son Nijar da son talakawan Nijar. Ka ba su hankuri, ka sa su yi ma Nijar aiki, ya rabbal alamin. Allah ka datar da su. Muna cikin Suratul Anbiya, aya 34, faɗan Allah ta'ala, wa ma ja'alna.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Wagga aya, waɗansu malumai sun ga ce sababun nuzulkinta, kahirrai ne sun damu da wa'azin da annabi yake yi. Sai suke ma tsakankaninsu sun ka taru suna shawara, wai suna ba juna hankuri, ku ɗan jira, natarabbasu bihi raibal manun. Ɗan jira shi, abinda mutuwa za ta yi gaba da shi, in ya mutu ba mun huta ba. Dan sun ce ba annabin Allah ne ba, mawaƙi ne. Mawaƙa da yawa kuma sun mutu an huta da zage da zagen da suke, da yabon wani da suke, da jinjina. To shi ma annabi kawai mawaƙi ne. Mu ɗan jira, mutuwa zai yi ya bar muna duniya. Sai Allah ta'ala yake ma annabinsa tasliya. Ka san dole ɗan adam yana da tabi'a, in ana yi da kai kana ɗan samun damuwa, in ana zagin ka baka jin daɗi. To annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma yakan yi masa abun da zai sa ransa ya huce, ka bar damuwa da maganganun da suke, saboda wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ko da ka mutu, ba kai ne na farko ba. Ka'idar ba mu saka ma wani mutum dawwama gabaninka ba. Babu wani wanda cikin ƙaddartawar mun ka halicce shi zai dawwama dindindin a duniya. To ka tambaye su, afa in mitta fahumul khalidun? To in ka mutu su dawwama za su yi? Tambayar kenan. Kana gaugawan wane ya mutu ka huta, to in ya mutu kai zama za ka yi? In dai kana da hankali, ina gaugawa? Maƙiyinka kun yi faɗa, bari gan ma ka yi addu'a Allah ya kashe shi. Ka yi addu'a ba ka yi ba, mutuwa zai yi, kuma kai ma mutuwa za ka yi ka tarda shi. Waga aya tana karantar da mu kowa ya ɗarma ɗamara na ɗokar guzuri. Babu dawwama a nan. Duniyar ga ba gidan dawwama ne ba. Wallahi duk wanda kake gani a nan wata ran zai baƙwanci lahira. Ya so bai so ba, wata ran za a sa shi raminsa, kabarinsa. Kuma kabari matsalarsa babu aboki illa aikin da ka yi. Aikinka shine abokinka a kabari. Alkabru sundukul amal. Kenan shi ɗan adam ya hi kowa sanin kansa. Ka yi ma kanka nazari, ka yi ma kanka ƙiyamun lail, ka tambayi kanka, yanzu abun da nike ciki, ina son bayan mutuwa ya zo ya bin hira a kabari? Sai ka ba kanka amsa. In na'am, to ci gaba da aiki. In ko a'a, to baka da dama fa. Tunda mutuwa tabbat Kuma an sa ta cikin abun da an ka ɓoye kawai, an ce ma akwai ta nan zoce. Yaushe? Yau ko gobe, yau ko gobe. Duk waɗanda sun ka riga mu da na yau, da yawa ba su yi tunanin ko shekarar da za su barin duniya ba. Ko mutum na cikin rashin lahiya, saboda kwaɗayin duniya yana sa rai za mu tashi, sai a yi ta nuna ma, ai baban wane abun da shi ciwon da ya yi ma ya hina aka tsananta, har an hidda rai kuma yan rayu. Kawai kwantar da hankalinka, rayuwa za ka yi. Daga kwanci sai mutum ya bakwanci lahira. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Kaga tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kwantar da hankalin manzon Allah, ba wani mutum ko aljani wanda mun ka sanya ma dawwama gabaninka. To ka tambaye su ya Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, afa in mitta fahumul khalidun, shi in ka mutu su dawwama za su yi? Allah ya ba da amsa, kullu nafsin za'iqatul maut. Waga aya ma'arufa ce, kowa ya iya ta, duk musulmi dai da ya ji kullu nafsin ya sa abun da ake. To amma aiki da ayar da shiri da ɗaukan guzuri shine ba kowa ke shirye ba. Yawan bawan Allah yake hira da wani likita, yake ba mu labari, wurin shekara 8 yana kulawa da waɗansu marasa lahiya, tsawon shekara 8. Ya ce mutum ɗai ya taɓa ji ya mutu da la ilaha illallah. Kuma inda yake kulawa, alal akal kowane ini sai an samu mutum huɗu sun bar duniya. Lattizo ne mutuna ce da an ka shigo da shi a tura an ka kawo shi, ɗiyan ma saboda sun ga alamar mutuwa zai, sun ka koma waje don gayya mutu gabansu, akwai tausayi. Ya ce shi kaɗai ya ji, kuma lattizon da an kawo shi bai cikin hayyacinsa, amma saboda ya yi ma Allah aiki bai mutu ba sai da Allah ya ba shi damar ya furuta kalmar shahada. Tsawon shekara 8. Duk waɗanda ke mutuwa, wani ya mutu da ihu, wani ya mutu da waɗansu maganganu na sabbatu, saboda 'yan duniya ne. Ba an ce in mutu ya mutu bai samu furta kalmar shahada ba mutunan ƙwarai ne ba, amma mutunan ƙwarai zai cikawa da waɗansu alamat na husnul khatima. Ko bai shahada ba zai yi mutuwa wadda za a sa rai wane ya huta. To shiri ne da yawa mu ba mu nan ga shirya mu mutuwa. Kuma abun da ke hana mutum ya samu husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, kun ga nauyin mutane, nauyin mutane da muke ɗokawa, wallahi yana hana mutum ya cika cikawa ta kyakkyawa, makoma kyakkyawa. Duk wanda baya tsoron shiga cikin haƙƙin mutane, ya zalunci wane, ya zagi wane, ya yi da kullum cikin kwasa yake zunuban mutane, to da wahala ya samu ƙarshe na ƙwarai. To yau musulmai kaɗan ne muke gudun gakka shiga haƙƙin wani. Wani su da Allah tsakaninsu akwai kyau, waliyin Allah ne, ido ke rena shi, amma wala da ka taɓe shi to Allah ya ɓata ma lamari. To ba mu kulawa da wani. So da dama za ka ga wani kamar walakantacce, billahi azim, kana ɓata mai rai duniyarka da lahira ta ɓaci. Hadisul kudusi, Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yake adawa da masoyina to ina masa sanarwa akwai yaƙi tsakani da shi. Yawancin abun da ke hana mu ƙarshe na ƙwarai, mutuwa kyakkyawa, kaga halshi da annabi ya tsoratar da sahabbansa. Mu'azu da ya tambayar hanyar samun aljanna, sai da annabi ya jero mai kalmar shahada, qiyamul layl da sadaka da zakka. Yace ka shugaban su ha mamallakin su, kana sai baka labar abun da ke bata su yake gyara su. Sai da annabi ya kama harshen sa mai albar, ya ce Mu'az, kuffa alaika haza, kaga wanga ka riƙe shi, ka san magana da zaka yi. Yau cikin mu ga azumi muna yi, masha Allah, amma in mutu ya buɗe baki abunda bai sani ba, bai da labari, bai san ina an kai ba, sai ya waɗi kuma ya ƙara da yaranci da Allah. To ranar kiyama akwai tambayawa. Sawan ɗan siyasa ne ya zagi ɗan siyasa wane dan ya ɓata mai suna, shi tunani yake kawai lahira kawai wuce. Wallahi duk abun da kan maganta zai zo.
Ka sa wani gaba, ka yi masa ashar, ka yi masa ƙazahi, Facebook ka rubuta, ka ɓata image, duka za ka karanta shi a cikin littafinka. Da waɗanda suke ƙoƙarin ɓata ma mutanen ƙwarai suna, akwai su da yawa. Mutunan ƙwarai kawai suke so su ce ya ai kaza yake, ai kaza take, ai kaza yake yi. To irin waɗannan abubuwa su ce hana a samu ƙarshe na ƙwarai. Kaga wanda ya iya shiru, to ibadarsa ko ba ta da yawa zai tara ladar shi a ranar kiyama. Kaga wanda bai kama harshensa, komi yawan ibadansa zai talauce a ranar kiyama. Su magabatan ƙwarai sun ce ba su damuwa da yawan karatun ƙur'anin mutum, yawan sadakan, sai sun tabbatar bai magana cikin abun da bai kallonsa. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wani ya huce a shiga cikin shi, mala'ika na yana ta rubutu, kana ta jin daɗi, ka yi ashar, ka ɗan sha'ori ba, saboda magana ta yi daɗi. Allah ya kare mu. Magana matsala ce fa, wallahi. Ƙarshe na ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah kuma yana lissahi gabanin magana, saboda annabi ya yi masa umarni, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Dibo lokacin da an kai ma Aisha ƙazahi, malam labari cikin Madina yadda sahabbai muminai in ya ɗauko hira, miji da mata na hira, miji ya ce ma matar, ce ya ji abun da Aisha ta ce, kufa alaika, kama bakin, Aisha za ta iya yi, ni a matsayina na matarka kana yarda a ce ni na yi, to Aisha ta yi ni, rihe bakinka. Kaga muminai, mu in mu ce ka abun da mun sani tun yaushe, mu duk abun da ake unguwa mun sani, to lahira za ka sha duka. Ka sa akwai munafikai cikin unguwa, wani na can cikin zana yana kalle-kalle, jewa ga lokacin da ta zo gidansu, wa ya saka? Dan Allah ba wahala ce ba, kai aikinka. Tuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas. Ka damu da naka, ai kana da ko baka da, kai akwai wanda bai da. Inda muna damuwa da namu, da mun gyaru. In ka damu da laihinka sai ka gyara ka tuba, amma mun mance da namu, na mutane kawai muke gani. Inda mu ce ɓata mutane wurin Allah, da burga ba mu shiga aljanna wa, in ɓata ka, ka ɓata ni. To amma shi Allah ya yi sanin mu fiye da kanmu. Ko ka ɓata, in na ƙwarai ne wurin Allah, sai ka gan shi ya shiga aljanna. To mutuwan nan sai an yi mata tanadi, sai an yi mata shiri. Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam an tambaye sa wai waye kowa wayo da hankali. Kaga in an tambaye mu waye kowa wayo, ko shakka babu mai kuɗi ne ko? Mu kullum kuɗi ne gaban mu, duk wanda ya kuɗi wayo gare shi wallahi, ya riga mu farawa ne wallahi. To mai wayo shine mai yawan tuna mutuwa, kuma yana yi ma lahirarsa tanadi. Abu Darda in kan ga gidan shi kuka za ka yi, shi bai taɓa damuwa ba. Ɗan moɗa guda ne, babu tseko. An tambaye babu ɗan moɗa ko baƙi, ya ce mun tura gidanmu, duk kayanmu suna can gidanmu. Ce gidanku? Eh man, baka san nan gidan mutane muke ba. Mu gobe ko jibi za a tadda mu a ce mu hita, kuma hita za mu yi. In baka gane a gaya ma nan ba gidanka ne ba.
تلك الدار الآخرة.
Na'am.
نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Kaga Allah ya ce wancan gidan lahira da muke ta jin labarinsa, da an ce aljanna sai mutu ya Allah ya sani. Fa ni'ma ajrul amili. In Allah ya ambaci sai ya ce madalla da ladar masu aiki, ba madalla da addu'a masu addu'a ba. Sahabbai sun yi mu iya addu'a, ba su yi mu iya addu'a ba, sun yi mu iya addu'a. Kuma Allah ya yi son su fiye da ba su taɓa dogaro da addu'a kaɗai ba, sai sun yi aiki, su yi ta aiki, su yi ta aiki, sai su yi kuka su ce Allah ka tabbatar da. Kullum cikin aiki suke. Sahabi zai zo gidansa ya rihe ɗaki, mata ta yi ta jin miji na ta kuka, Tana ƙwanƙwasa, mai gida lahiya, me ya same? Da ket ya buɗe ya ce, na tuna da hawa sirati. Kai da kaga mutum na kuka, mutuwa an kai mai, ko gobara, ko an kore shi daga wurin aiki, gan ma ka tambaya. Mu da in Allah rama yayi kuka cikin sallah zargin shi muke yi, mu ne ha mu. Dan ba mu iya yi mu ce ya san abun da ya bari, ha, ya sani, ai kan shi ne aya ke magana, dan shi yayi kuka ya sani. Kenan in annabi ke ba mu sallah yayi kuka mu ce annabi ya san abun da yake yi. Allah sarki. Wai wani na kuka dan tsoron Allah, kai baka iya kuka ba, da ya kamata ka je ɗaki ka yi zargin kanka, dan me in ana karatu Qur'ani baka iya kuka? Ka ce kai wane, wai baka jin magana ne. Haka ake ma kai wa'azi, muhasabatun nafs. Kai dan me baka ji? Dan me kake son ƙarya? Dan me kake son gulma? Ka mare kanka kai kadai, Allah na ganin ka, wallahi Allah zai gyara ka. Haka ake yi ma rai tarbiyya. Dan mi kai ba mutunan kuwa? Dan mi baka son kaza? To sai na wahal da kai. Akwai masu sa rayukansu su ce to ba dai baka bari in yi qiyamul layl, to ni ko sai na yi wata guda ban kwanan dare, sai ka wahala. Yayi ma ran shi punition. Muhasabatu manya kenan, wa mazaje na ƙwarai kenan, ba maza mata ba. To gidan lahira Allah ya ce naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan. Mun saka wannan gida ne, mun tanada shi ga waɗanda ba su son ɗauka a duniya. Su kawai duniya ba ta dame su ba, sun samu matsayi ciki oho, sun rasa matsayi ba damuwarsu duniya ba, kuma ba su son ɓanna. To inda ake ɓanna ba su ba can. Ƙarshe na ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. To kun ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wayo mai hankali shine mai yawan tuna mutuwa. Umar a zoben sama ya sa a rubuta mai kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Mutuwa ta isa wa'azi kai Umar. Allahu akbar. Kullum cikin tanadin mutu. Kullum Umar kuka, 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 kullum. Kullum tuna mutu. Usman da ya shiga makabarta babu damuwa. Babu dama. Radiyallahu anhu. Zunnurai. Da an yi mutuwa ya zo makabarta an san wallahi sai an zub da hawaye. Ashe imani ne ke sa in ka je makabarta ka ji baka iya motsi, baka iya magana. To mu kasuwanci ma muna yi a makabarta, mu ɗauki waya mu ce eh baka ji mutuwar shi ba, gashi nan dai za a sa shi rami, yanzu muna isowa. Mutuwa ta koma kamar kowa wai ya saba, kuri muke a ni kai wannan mutu abunda babana ma ya mutu kawai ban fi komi balle aboki sani feriye. To imanin ne babu cikin zuciyar, yana da ƙaramci. In kana da imani da kaje makabarta wallahi dan gobe kai ne wa. Idza hamilta janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmula. In ka riki wani to gobe kai za a kaiwa. Wani ya rasu ka riƙa shi zuwa makabarta, gobe kai ne. Wani ya rasu, to ka sa a hankalinka. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ta'ala ya ce kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Allahu akbar. Ayoyi suna nan cikin Alkur'ani da Allah ya ta gaya muna dukkanmu muna da ƙarshe. Kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
A suratu Ali Imran.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
أينما تكونوا.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
كل نفس.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
قل إن الموت الذي.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labari, aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwa ba a yi mata gudu, kawai ka shirya mata, babu dubara, ba magani gare ta. Inda akwai magani da likitoci ba su mutuwa. Law kanatid dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, sallallahu alaihi wasallam. Yahi kowa, ba wanda ya kai manzon Allah shekara 63 cicif. Sahiyar Litinin kamar kimanin ƙarfe 9 zuwa 10 ga mala'ikan mutuwa gidan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Duk ahalinsa na ɗakin Aisha, Annabi zai komawa ga Allah. To shi Annabi ya hi kowa, ya san da haka. Shekarar shi ta ƙarshe ma ya sani, hajjinsa na bankwana duk ya yi ta ishara. A Arfa ya yi musu wa'azi, Abubakar ya hoshe da kuka, sun ka lallashe shi cewa ya Annabi zai ba da labarin wani bawan Allah ya ce an ba shi zaɓi, ya zaɓi koma wurin Allah, kana kuka? Abubakar ya ce ba ku gane wanda an ka ba zaɓi shine Annabi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum tana sabka, Umar kuma na kuka, ya ce to duk alamu na nuna Annabi ya kusa komawa ga Allah, dan addini ya cika. To Annabi shi ya shirya rayuwar shi ta ƙarshe duka ziyarati ne, ya je Baqi'a da dare ya yi musallama, ya yi ta yi musu addu'a. Allahu akbar. Rashin lahiyan sama ya hito daga Baqi'a ne, sai ciwon kai na ajali. Ya iske Aisha tana cewa ita ma tana da ciwon kai, sun kai wasa da juna, to in ce rigai ni mutuwa zan yi miki wanka zan yi, ita ma kazalik. Ashe abun shi Annabi ya san babu tashi. Sai da an kai kwanuka, Allahu akbar, Annabi na yin aswaki. Yana cikin yin aswaki, Aisha ta ce suna kallon manzon Allah, sai da ya aswaki mai kyau, sai sun kaga ya daga yatsa yana kallon sama, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Yatsar ta komo ƙasa, sallallahu alaihi wasallam babu rai, an maida shi wurin Allah. To wataran mu ne ahalinka na kallonka, kana kallon su, ga duniyan nan da kake nema ka tara kuma baka kai ma inda kake buƙata ba. Kana son kai kaza, kana son kai kaza, kana son kai kaza, mutuwa na nan kusa da kai. Ba guri an matsala ba, a gurin da ke hana mutum ya gyara lahirarsa. Duk wurin da za ka yi, ka tuna gobenka, ka tuna lahirarka, kuma ka tuna in kan mutu shi kenan. Dibo shekarar da ta wuce akwai wani wanda yake halarta nan yake hayar ɗaki, Hassan, waɗanda suke sani wagga unguwa, mai sai da mantala da su salan da kaza. Kaga rashin lahiya fuji'a, bai wuce kwana 2 ba, kawai labari babu shi. Ga kaya in ka huce gabanin a ɗoke su mala, ga salan, ga ina mai kayan, yana can kabari. Kana tsarin ina ganin wata kaza, wata kaza za mu yi kaza, mala ashe ka kusa koma. Kun ga matsalar duniyar ga kuma yanzu wala'alla matan shi suna tunanin yin arme, saboda dole su yi arme. Allahu akbar. Mutuwa ba mai raba masoya, ta raba ku. In ka tuna da masoyinka ma da wahala ma ka tuna, yanzu da ka mutu shikenan an manta da kaiwa, in ba ka yi makanka alkhairi ba. Wani sai ya ga ɗanka ya tuna da kai, wani sai ya ga wani abu ya tuna da kai, shikenan. To ina masu ɗaukar guzuri, guzuri kuma mai yawa, saboda wannan hanya wa akwai tazara gare ta. Kwanciyar kabari kaɗai ya ishe mu musiba. Kun ga muna jin zahi ko? Muna ta damuwa akwai zahi. To ya kabari, ya kabari. Duk zahin nan akwai dama mana, tunda ba cikin rami kake ba. To ya zahin kabari, ya maci na kabari, ya duhu na kabari, ayyukan da ka tattaro kuma ba alkhairi ciki.
Guzuri bai da yawa, kuma ka zo gidan da babu wasa, makabarta babu wasa, da ka shiga ramin za ka gane walla Allah bai yi mu dan wasa ba, kuma babu wata dama ta dawowa a gyara. Ana neman cin duniyar, ba a ci duniyar ba, kuma an zo barzakhu.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Kaga saboda waɗannan abun da ke gabanmu na kwanciya cikin kabari, na neman rahama da sauƙi, to masu aiki wa maɗar maɗamara, kowa ya yi ta kanshi, kowa ka bar wani, ka bar su wani, ci bar su wanci, sa lahira ci gabanci, sa lahira gaba. Malamin nan da mun gaya muku da ya rasu a Arlit bayan sallah asuba, kun ga masallaci shi an turo mini wanda ke tafsiri a wurinsa. Allahu akbar. Duniya kenan, wataran kai ne, wataran ba kai ne ba. In kana jiji da kai, wataran labarin kama sam sai an yi ta kwatamce mai zurhi. Wallahi makanka alkhairi kawai, sa lahira gaba, mance da kowa, mance da yarda ko sa neman yardar Ubangijinka. Na rance da Allah, in ya so ka, in kan mutu za ka ji rahama wadda baka taɓa tunaninta ba. Ɗibo sahabbai, akwai wanda mutuwarsu mala'iku 70,000 suke neman shafa, ceto, su nemi alfarma: ya Allah, bawanka mu ma mun so shi, ka ba mu dama mu sabka mu riƙa shi gidan gaskiya. 70,000 mala'ika. Sahabbai ba su gani, amma annabi da Allah ke nuna mai yake gaya musu, ku taka a hankali, nan duka mala'iku su ne. To a wasa sun ka samu haka? Akwai waɗanda mala'iku na kumyarsu, Usman, hatta mala'ika na kumyar Usman ɗan Affan. Akwai matan da saboda tsabar biyayya da tsoron Allah, malam, subhanallahi al'azim. Bo ummina Khadija, har Allah ke ce ma Jibril, ka gaida Khadija, ka ce Allah na gaida ta. Allah ya gaida ka wasa ne? Ubay bin Ka'ab, Allah ya ce ma annabi, je wurin Ubay ka karanta mai lam yakunil lazina kafaru. Sai ga annabi gidan Ubay, ya ce Allah ya ce in karanta ma. Ubay ya ce ni talaka, Allah har sunana ya gai? Annabi ya ce har sunanka Allah ya gaya min. Ya hwashe da kuka na jin daɗi. Soyayyar Allah suke nema, ba soyayyar duniya ba. Ba su damu da duniya ba. Saboda haka in dai sun yi kowa talauci, su Allah ya so su dai, ba ruwansu da talaucin. Mu ko ta duniya muke ai ta wa'azi, a ce ku bar cin loto, ku bar kazamci, kai ba abun da lahira wasa mun ka ɗauki lahira fa. Wa'azi ɗai ya kamata a ce duk gidajen loto, duk mai ciran loto bai ƙara yi. Wa'azi ɗai ya isa duk masu shaye-shaye sun bari in sun san abun da ke gabansu. To amma saboda ba mu yarda da abun da ke gabanmu bayan mutuwa ba, kuma muna ta gani ana mutuwa ba. Mutuwa yanzu ba ta ba mutane tsoro. In ma baka san mutuwa ba, ka je inda ake wankan gawa, ka ga mutum gashi bisa teburi, malam, in ka san shi ka kalle shi sama da ƙasa, shi ma wa'azi ne. Ko ba a gaya ma mutuwa na da wahala, kallon shi kaɗai ya ishe ka. Akwai waɗanda, malam, in sun mutu ha, wallahi sai an kira a ce gawan nan ba a bari ta kwannan. A kira ahali a ce da Allah ku gaggauta, saboda wurin gaba ɗaya yayi wari. Wallahi duk turaren da an kasa, akwai gawaki da yawa. Saboda in kun aje gawar ku akwai lamba. Can morgue ake kiransu a ce ku yi gaugawa, dan saboda gakku tona mai asiri, ku yi gaugawa. Sai ka ji an ce a an binne tun ba ku zo ba. Akwai waɗanda, malam, tun a can makabarta inda ake aje gawa a morgue, sai an yi tambaya, kun sa mai turare? Ce wallahi ba mu sa mai turare ba. Da kamshin turare. Saboda mala'ikun rahama in sun sabko karɓar ran mumini, da turare na lahira suke sabkowa na aljanna. Allahu akbar. To wannan kamshin turare ya bi wannan gawa. Wata gawa da ka kalle ta kamar murmushi take, malam, wallahi. Wata gawar da ka kalla sai ka ji tsoro. Ji lahiya. Wani sai ya sha duka da bugu da maci da wahala da kyat a hisge rai. Bai jima ba morgue akwai wanda an ka kawo gawar, harshe gaba ɗai ya hito waje.
Allah ka tausaya muna. Kullu nafsin za'iqatul maut. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Gamma kai mata gudu saboda tana nan za ta haɗu da kai, wallahi za ta haɗu da kai. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'da fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Ko ka yi shekara 5,000, 10,000, wallahi mutuwa za ka yi. Za ka kwan a kabarinka, ka bar gidajenka, ka bar ahalinka, ka bar shagunan, ka bar duk abun da ka tara, ka koma kai kaɗai wurin Allah. Sai abun da ka tattaro. Mutuwa kuma ga ta da wahala, ga mala'ikan mutuwa babu tausayi, saboda Allah bai ce ya zo ya yi mu mutu kawai. Wanda Allah ya ce hizgar rai a hankali zai hizge rai a hankali. Annabi yana cikin sakaratul maut, ya tsoma hannunsa cikin ruwa yana shaho goshinsa yana la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Annabi na tabbatar mutuwa na da bugu, mutuwa na da wahala, sallallahu alaihi wa sallam. Duk jikinka malam sai ka ji baka san me ke yi maka ciwo ba. Ciwon hannu, mai wanda ya taba ciwon hannu to baka isa ba ka kwatanta ciwon hannu da wahalar mutuwa. Ciwon naƙuda dai ake cewa wahala ko ƙafa ɗai duniya ƙafa ɗai la'ira. To wallahi wahalar mutuwa ba wai naƙuda ba. Masu diabetes, wanda masu hepatitis B, masu A masu masu wane ne, ciwon haƙura wane ne, a ce wahala har gardama ake ciwon haƙura da na hannu. To don mi ba mu tuna da ciwon mutuwa? Kaga mutum malam bai iya magana saboda duk sakaratul maut sun sa. Wani sai ya yi awa 25 cikin sakaratul maut. Wata sai da mijin ya zo ya ce wance na yahe miki tar rasu. Likitan tun ajiya duk ya ga alamu, duk abubuwan da sun ka karanta na mutum na cikin wahalar mutuwa duka an gani, amma rai ya ƙi hita, ana ta gallazawa saboda bata kyautata ma mijin ba. Sai da mijin ya gano ya ce na yahe, sannan rai ya hita. Akwai waɗanda sai sun huce mako ana bugunsu, ana wahal da su. Wani sai an rihe bakinsa don gayya tona ma kansa asiri. A dole ne ya hidda. Masoyan Allah kuma cikin murmushi, saboda mala'iku rahama za su sabko su yi musu hira su ce musu to kun ga ko mu waliyanku ne, masoyanku ne. Ce ka kusuwa ban gane ba ka ganin mu yanzu, mun zo ne mu gaya ma aljanna da kake ta roƙo kana ta nema, Allah ya ce mu gaya ma kana da aljanna. Shi ke sa ana cire rai mutum na murmushi saboda an ce ma walakumul janna. Ana nuna ma aljanna dole baka jin wahalar da kake ciki mana. Yanzu baka lahiya an kawo allura za a yi ma fike, sai wani ya dunkule miliyan 10 yana ciwon za ka ji ko ciwon zai bacewa ko ba haka ba. Ba ka ga yaro in za a yi mai allura uwa na ce mai in ba ka yi kuka zan a sai ma biski, mai son biski, mai son gato, a ce mai gaton nan da an ka sa mai a rai sai ya mantar da shi wahalar allura. To haka 'yan lahira in za su koma gidajensu, Allah ke turo mala'iku su yi musu albishiri, an tanada musu hanya mai kyau, ba fargaba ba ɓacin rai, aljanna ce makomarsu. Allah ya sa mu cikinsu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Jama'a muna da aiki wa, muna da aiki. Ya kasance wagga Ramadan mu gyara muna halayyar mu yi tarbiyyar kanmu, mu gyara ma kanmu, saboda in an mutu shi kenan, in an mutu shi kenan. Yanzu kai in kan mutu kana kabari, aiki ya koma kanka. Tambayoyi kawai da za a yi ma a hirgitar da kai, a tsoratar da kai, a zamnar da kai, ba wando ba riga, mala'iku su yi maka tsawa don ba su san ka ba, ba san mane matsayi gari kai ɗan adam ne miski, kuma Allah ya sa su zamnar da kai su tambaye ka, in ka ba da amsa to ka huce. Ba da amsan nan kuma sai an tanada mata guzuri mai yawa. A yi kaffa kaffa a duniya, a yi kaffa kaffa, a yi kaffa kaffa. Babu tabbat, babu tabbat. Duniyar da kuke gani babu tabbat, babu wanda ya san yaushe zai tahiya. Yanzu muna kallon juna, kowa bai san wa zai riga wani ba. Wata in ka tuna ka ce to wani yalla zai riga ni, kowa na son da a ce abokin shi ya riga shi mutuwa.
To ba gurin da muke yi ba ne, watakila sai ka riga wani zuwa, wani kuma tare za ku rasu, tare za ku rasu, wani kuma cikin shekara ɗaya za ku tahiya. To kowa na can yana rayuwarsa cikin barzakh, kabarin wani daban, kabarin wani daban, kabarin wani daban. Kowa da irin aikin da ya je shine zai tarda a kabarinsa. Wani na cikin rauda min riyadil janna, wani kuma yana cikin wani goru na bala'i na huta. Wani tunda an ka binne sa, an ɗarme sa, an haka rame mai tsawo mai zurhi har zuwa hutar jahannama. Wutar na isowa ga jikinsa, ana ta yi masa azaba. Kun ba a bari wannan azaba har zuwa tashin alkiyama. Na cikin asbab azabul qabr wanda bai suturta al'aurarsa, kamar waɗanda suke kasuwa tasha, mutum ya zo ya zamna ya tsugunna ya hidda tsiraicinsa yana hitsari, wani kusa da shi, wani kusa, babu kumya. Wannan yana sa a yi ma mutum azabar kabari. Ko wanda yake bawali bai kulawa, kawai tashi hitsari na zuba ya zo ya yi sallah. To babban kuma ƙila wa ƙala, kus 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 kus, annamimanci yana sa a mace mutum cikin kabari. Allah ya kare mu. Ubangiji ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Ba a bar sarakuna ba, tunda an tai da annabawa, sarakuna ma sun tahi. Ubangiji ta'ala ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna, za mu jarraba ku da abun da yake sharri, abubuwa na masa'ib wal balaya, da abun da yake alkhairi, fitina. Fitina ya'ani ibtila, jarrabawa. Allah zai kin jarrabar mu a cikin rayuwar mu da abubuwa na alkhairi, wanda jarrabar samun nasara a cikin Allah ya jarrabe mu da abun da yake alkhairi, ashukur, mu gode ma Allah. Duk abun da Allah ya jarrabi dan adam, ɗayan abu biyu ne, in ma shar ko alkhairi. To ɓangaren alkhairi ka gode ma Allah, gakkai jiji da kai ka ga cewa ku iyawarku ne ko kaza ne, ka san min indillah. In Allah ya jarrabe ka da abun da ɓangaren sharri ne, rishin lahiya ne, talauci ne, rishi ne ko kaza ne, to ka yi hankuri, ka zan mai hankuri. Yana cikin arkanul iman an tu'mina bil qadri khairihi wa sharri, kai imani da kaddara. Kaddara kuma tana da huska biyu, wata ran ka samu, wata ran ka rasa. To ka zan mai hankuri, mai sanin Allah. Duk abun da ya same ka, tunda Allah ya gabatar da zaka mutuwa, kai karan kanka hucewa zaka yi. To duk abun da ka rasa cikin jikinka ne, rashin lafiya, ka zan mai juriya, mai hankuri, ka san Allah ya san da kai, zai baka lahiya. Duk abun da ka samu kuma ka san daga wurin Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ce wa ilaina turja'un, kuma a wurin mu makoma take. Ba mai bace ma Allah, ba wanda in yan mutu a ce ya bullo Kaduna. Wannan magana Hausa ne da ba su imani da Allah ba, magana kahiran harko ne kawai, na mutu wa nahaya wa ma nahnu bi mab'usi. Sai kuna ta wa'azi kawai mutuwa ce. Ka san mutuwa muttafaqun alaihi ne, ba wanda ya taba ce babu mutuwa. Dan yana tsoro in ya ce babu ita, Allah ya gwada mai kai tsaye ya gangara lahira. Ba kahirin da ya taba ce babu mutuwa, duk sun yarda. To abunda za a yi bayan mutuwa nan ne an ka samu saɓani. Muminai kadai sun ka yarda akwai rayuwa bayan mutuwa, amma kahirai sun ji kawai babu ma tashi ne a ce cikin wanga rami za a yi ma kaza. To in ka je za ka gani, wa ilaina turja'u, makoma a wurin Allah take subhanahu wa ta'ala. Kuma ya kamata mu tsaya ko? To mu karanta aya guda saboda akwai zahi kuma mun ci lokaci. Wa idza ra'aka allazina.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Allah ta'ala ya ci gaba da bamu labarin hallau izgili da kahirai suke ma annabi. Yana cikin izgili suna jiran annabi ya mutu su huta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gaya musu ko ka riga su mutuwa su ma ba dawama za su yi ba, bin ka za su yi, mutuwa za su yi, makoma kuma a wurin mu take. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aka allazina kafaru, a yayin da kafirai sun kaga manzon Allah yana hucewa ko wani mai wa'azi, in yattakhizunaka illa huzwa.
Ba abun da suke kallon ka da shi, ba abun da suke riƙon sai abun izgili, abun wasa. Gashi can mahaukacin nan, gashi na wanda bai da aikin komi sai wa'azi. Wallahi wa'azin ga me yake samu cikin shi wai bai bari? To kai ƙaryar da kake, mi kake samu cikin ƙarya baka bari? Tsegumin da kake, mi kake samu ciki baka bari? Kai maƙaryaci bai bar ƙarya ba, mai gaskiya ya bar gaskiya? Mai saɓon Allah bai bar saɓon Allah, mai bautan Allah ya gaji? Ma dama ba a bar saɓo ba, to wa'azi ba a barinsa. Ayoyin da mala ya gabatar da karatu, wa idza ra'auka.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا. أهذا الذي بعث الله رسولا.
Me yake cewa?
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Na sarki.
وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Kaga cikin wagga aya Allah ya ce wa idza ra'auka, in kafirai sun ganka, izgili suke kama annan suke, a hazal ladhi ba'atha Allahu rasula, wai wanga Allah ya turo manzo. Kai, wallahi ya rena yanzu maraye in ba makaryaci ba, yanzu wanga a ce shine wai manzo Allah. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna. Wai suna ce ma juna, kun ga saura kirisuwa ya hana mu bautan waɗanga Lata da Uzza, in ba hankurin da mun kai ta yi ba da ya hidda mu cikin bautansu. Ka san mai wa'azi na wa'azi, karuwai kuma suna ba juna hankuri, ku bari ku ci gaba fa, ga ku saurare su. Boka kuma na shan yara yana yi musu wa'azi, ku yi hankuri fa, ku bar sauraren batattun nan. Haka suke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya kusa ya hana su bautan waɗannan allolin su in ba dan hankurin da sun kai ba. Kenan suna gode ma juna bisa hankuri na sabon Allah da suke yi. Subhanallah, Allah ka tausaya muna. Yanzu akwai wanda in ya hito fada ya ce wurin wa'azi zai, kaga ana hana shi ko in ya koma ma sai a yi mai hushi, ba mun ce ka bar zuwa wurin wa'azi, muna korarka daga fadan nan fa in baka bar zuwa ba. Kaga in ba imanin sana da ƙarhi sai ya zaɓi fada akan wa'azi. Kai akwai wanda ma in baban shi ya san wurin wa'azi yake zuwa, hana shi ake yi. Ko wata baiwar Allah saka hijabi, an ce dole ta hita sa hijabi kuma lakwarkin nan ta matsa, ba a kama addini gingin gingin, ba ta kai can ba. Ta zaɓi guda. In ana zancen baka babu yawan makarantun nan, ta rage makaranta, ta hita ma makaranta sai an gama baka. Kaga Allah ba ruwan shi, ya ba ya imani uba kuma arne kahiri. Wai ka samu ɗiya mumina kana neman ka rushe mata imani, wai bak. Inda ma an yi ta rubuta baka, an yi ta ba mutane sadaka, tun da takarda ce, a huta mu gani in an samu me za a yi da ita. Kai mai baka nawa kenan yanzu talaucin da yake ciki ya mace shi. Wallahi akwai mai baka kin da har yanzu talaucin ma ka samu ɗiya mumina wai ta bar zuwa makaranta. So Allah ka tausaya muna. Wa idza ra'aka allazina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa. Isgili kawai suke ma manzon Allah kenan. Allah ramma ku ci gaba da hankuri masu wa'azi, in ma wa'azi na gidaje ne, wa'azi na unguwa ne, wa'azi na tele ne, kai in ka ce za ka yi wa'azi sai ka ɗauki hankuri. Wallahi izgili dai sai an yi ma izgili, tunda an yi ma annabawa. Ka yi annabi ne, wa ya kai annabi kyautatawa? Babu shi. In ka ce izgilin mutane da za su yi masu hana ka wa'azi, malam ba kai dan Allah ba. Alamar yi dan Allah, ana zagin ka, ana yi ma kasahi, kuma da'awar tana ci gaba. Eh, dama dan Allah kake yi. To an yi ma annaba, balle ku ustazai, dole a yi ma izgili. Kuma dole cikin talaucinka, duk inda kan nemi armi a yi ta dariyarka, za su yi nadama fa. Radda Allah ya buɗe ma duniya kai kuɗi, dama 'yan duniya ce ka in dama mun ba shi da surukin mu gashi can, wallahi shi adda babba ba mu san ko yana kuɗi ba. Marigayi Albani, Allah ya shi kansa da rahama, ya ce cikin unguwa fa wai ana maƙwabtaka, ya tura mutane a tambayo mai diyan makwabta.
Shi ya ga maƙwabtaka, kuma shi ustazu ne, kuma shi ba Ustaz zalla ne ba, akwai sana'a, yana ɗumki kuma yana karatu, ɗan boko ne, kuma ana sa rai in bokon ni zuwa gaba za a samu kuɗi. Ya ce ya tura, an ka turo su da bakan magana. Tsoho ya ci shi bai ba da tumkiyarsa ko inda za ta zo tana guga zana. Habaici ne ka ba ɗiyarka inda kuma gidanka za a komo ana neman akwai ɗan shinkafa. Wallahi yau ustazu bai da komi, wallahi ko gari bai sabo mu da ba. Tun da aka ake tunani gidan ustazai, ka gidan ustazai akwai daɗi fa, wallahi akwai da ga tunani ba irin na da ne ba fa. Akwai daɗi mana mala in ba kamfani ne ba, gamma ci shigo. Allah ka tausaya. Malam Albani, Allah ya ji kansa da ce to ba lai yanzu maƙwabtaka ta kai haka. Can ba a majima ba, shi malam ya ce in ba darura da bai ma faɗi, dan bai da daɗi ka faɗi. Darura dai ce yadda al'umma ke kallon malumansu, ba su kallon su da kima. In ba malami na da kuɗi ba, malam wa'azinsa ma bai shiga da ƙarhewa. Kamar al'umma 'yan duniya ne, 'yan kuɗi ne, kaɗan ne daga cikinsu waɗanda su sun san girman malami da ɗalibin ilimi. Sai Allah ya jarrabe su, ya ce ya dawo da wata babban mota. A o ya ga mota, Malam Albani ya fara samu irin wannan, ka samu mota ce ba riƙe ba ko? Wani da ƙafa yake, wallahi ya yi mai mota nasuwa fa. Wani haya yake, wallahi ya yi mai gidan kansa nasuwa. Na rance muku da wani bai da matsala cikin haya, wani na da gidaje 10 amma bai da kwanciyar hankali. Tsohon ya turo, kuma mutanen da malam ya tura su an ka kirayo. A koma a lallashi, kaddara ce, a ce ma malam kaddara ce waccan dai, abun da ya faru ya faru, akwai ƙaunar ta taso. Wai a zo a lallashi malam, ba dan malam ya zan malam ba, dan ya samu mota. Malam ya shi ma ya maida musu wannan baka, ya ci shi ma bai arman ɗiyan talaka, haba shi malam ya armi gidan talaka, haba kai ku. Wa mani da alaikum ne. To dan Allah wanda bai soka ba cikin talauci, in ya soka kai kuɗi kana son shi? Ba son ƙwarai ne ba mana. Mu so junan mutum ba mu san ba mu zan wani abu ba, shine so na hakika. Sai mutum ya samu ku yi ta bibiyar shi, malam muna da ɗiya za mu baka sadakar tujariya dan dai akwai kuɗi ko. Ku nemi talakan malami mana ku ce. Matan ma da suke malam wallahi ina son ka dan Allah ne, ba dan Allah ne ba, inda kana dan busa keke kana wa'azi ba su son ka. Ba gaskiya ne ba. Sun ga dai alamu wanga malami akwai ce wallahi dan Allah kawai ni armi wallahi ban son komi gakka ka komi, inda saman velo ne ba su son shi. Akwai wani Ustaz Umar ake ce mai, ce wata ɗaliba ta ce tana son, ya ce to bari ina zakkuwa gida tare da uwaye ayi. Dama shi bai tashi armi da ya zo suna ya ce to ce ga dai dan shi dan mai kuɗi ne, suna da kuɗi. Ya san da ba dan Allah take so, duk alamu sun nuna kawai dan dai. Ya ce to gidana ana nyamutsan kwamzo, kuma wata ran ana cin gari. Ta ce gari gari. Kaga ya samu kansa. To da kaji an ce gari ke da gari bai shiga. So haka ake ma malumai izgili, annabi ma haka ake mai sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarshe tun a nan duniya Allah na nuna ma mutane, duk wanda ya kama Allah wallahi sai Allah ya ɗaukaka ka sama. Duk waɗanda sun kai ma izgili wallahi sai sun yi da dama. Dibo Annabi Yusuf, duk inda an kaso a kai shi a rihe shi a kaskan malam, wallahu galibun ala amrihi. In Allah ya ce sai ka ɗaukaka, ba wanda ya isa ya kaskantar da kai. Ɗaukaka a wurin Allah take. Suna yi ma annabi izgili sallallahu alaihi wasallam, wai a hazal ladhi yazkuru alihatakum, wai wanga mutum yake zargin allolinku, ya ce wai ba su unhwanin komi, ha wai a ce bori bai da unhwanin komi, ha in ba dan muna jin kunya shi ba, wala da mu sai mun kashe shi. Akwai wani malami yana da Malam Usman, tun ba tsora da sabuwa, ana cikin hadari sai gawo ya kama da huta. Ka san al'adu yan bori ba a kashe hutar da ruwa, da madara, madara da muke sha. Malam ya zo kawai da ruwa, bismillah ya kashe. Wai a goben bori ya hau, in ba dan muna kunyan malam ba, ce makaryatan banza.
Wai dan ga a gane su ba su iya komi ba, wai sun zo suna jin kumyan malam ne. In ba dan kumya da sai sun nuna mai. Hattara kuma in ka ga irin wannan ka je ka kashe shi da ruwa. Wai kashe ne ake ba malam, makaryatan banza. To haka suke. A hadha allazi yazkuru alihatakum. Wai ga wai dan usta da ya ce wai komi al'ada ne, komi. Wai fatiyan ma da ake karɓa bayan sa an ce haram ne. Gashi nan shi dai ne. Ba mu san wani littafi ya karanto ba. Tun uban shi bai zo duniya mu ce kan. Tun ba a yi uban shi, uban ma ba yaro ƙarami ne ba, wai komi haram. Ba abu ba a ce komi haram ba. Haram dai Allah ya ce haram. Halal kuma na nan halal. In kun ji an ce ku bar kaza, to ku bincika akwai kazan nan bai da nassi ne, bai da dalili. To haka an kai mu annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su, wa hum bi zikir rahmani hum kafirun. Kuma su suna kafirce ma ambaton Allah, suna kafirce ma Allah mai rahama. Ba su yarda da Allah ba, sun yi imani da allolinsu, suna zargin mai zargin allolinsu. Kaga al'ada ce ta miyagun mutane, izgili ga mutanen ƙwarai. Yanzu babu annabawa, magadansu su ne al'ulama. Al'ulama warasatul anbiya. Duk wanda kaga malumman sunna ba su da kima a idonsa, to ko da annaba sun dawo haka zai kalle su da rashin kima. Mun gane ko? Duk malumman duniya suna kuskure, suna alkhairi. Shi zunubi riga ce ta ɗan adam. Hali kowa da halinsa. Abunda Allah ya ba su shine zai sa a girmama su. Ba ma'asumai ne, ba mala'iku ne ba, ba mala'iku. Ɗaliban harko in sun yi karatu wurin malam, addu'ar da suke, "Ya Allah, ka hana ni ganin kuskuren malam balle in ji wani abu a raina." Kullum addu'ar da suke kenan, sai sun rabu da duniya. To mu neman ma ake, neman kuskuren ma ake. Dan shi kake ga makarantu suna da yawa, mutum ya shiga wagga makaranta ya dan taba, ya koma ce ya dan taba, ya ce kai ba su iya ba, ya koma ce ya dan taba, ya koma. Malam kamar mai wasa. Malumai magabata suna munakasha akan aya ɗai, su kwandare, wai kowa bai yarda wane ya hi shi gaskiya. Ce a shi malam ka hi ni gaskiya, ce a malam dalilin ka ya hi nawa. Sai sun rabu akan haka, sun ƙara ma juna ilimi. To mu neman laihin juna muke, neman laihin juna muke. Allah ka tausaya muna, Allah ka ba mu ladubba na ƙwarai wanda za mu nemi ilimi, ilimi wanda zai umfane mu duniya da lahira. To Allah ka sa wanga zahi ya zamo kafara gare mu, ya shahe muna zunubanmu ya rabbal alamin. Allah ka raba mu da zahin kabari ya hayyu ya qayyum. Allah ka zamanar da ƙasashen mu lahiya, ka ƙara mana imani da kwanciyar hankali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An koma yin tafsiri waje. An koma shan da tabarmi waje.